A tsangayar ƙwalama, kilishi darasi ne na musamman, lange-lange mai raman daɗi. 'Yan Najeriyan da ba su taɓa cin kilishi ba na da kari oban shagali, a lailaya a mai da tsoka fake-faken ɗinke bakin ƙwalama. Wannan tunkuza ne ko lagu a Hausar Sokoto, ga kayan ɗanɗano a haɗa su a mazaya a maida su roman daɗi. Da shi ake yi ma wannan nama bargon rufa santi asiri. Ana iya kilishi da naman akuya ko rago har da kilishin naman kaza, sai dai kilishin naman sa har yanzu shine babban uba. Kuma a naman ƙafar sa aka fi ciro naman haɗa kilishi, amma shi ma sai ya sha gyaran taɓa kalashi.
Kilishi abin da muka zuwa na mu cire mai yaɗi, ma'ana wata fata mai ƙarfi, mu cire mishi mai, ma'ana wanda wani bai so ne. Duk mu cire mishi jijiya mai muzantar da shi, duk abin da zai sa ka sa shi ga bakin ka ka rena ko ka muzanta ko ka tsoka ko ka yadda ko ka yi Allah wadde, sai mun cire shi.
Daga cikin alasakan da ake yi wa magabata har da na yadda suka gano yadda ake yin kilishi. Ban sami wani cikakken tarihin yadda ya samo asali ba, kawai dai an ce tun zamanin kakan baban kakan kakanmu aka fara. Kuma ana yi ne ga masu doguwar tafiya ko kuma hana nama lalacewa da sauri. Haka shine yadda ake kilishi a tsarin gargajiya, daki-daki bi da bi kamar 'yan Katsina sun leƙa mina. Idan komai ya bi komai ya ƙare a wuta haka yake zama. An zo daidai gabar da Hausa ga ya fi ƙwarewa a kai. Testing, testing. Ana hira ana lasawa har tankin kwalama ya cika. Kuma irinmu da ke zuwa irin wannan wurin kwalaman sai kawai muka haɗe da uwar kwaɗayin Sokoto Honorable Hunaiza. Da zamani ya cimma masu wayau, kilishi ma ya samu ɗageshan. Kilishi ya zama ɗan zamani kalan cinikin Abuja. Nan wajen yin kilishi ɗan zamani ne. Ana kiran wajen da Sawaba. Komi gayan mutum zai iya cin kilishi haɗin Sawaba masu kayan daɗi. A ƙoƙarin samun na ci da tsaraba, na tsaya a kamfanin kilishin Sawaba a Gusau Road cikin Sokoto. A wurin na ƙara kutsen gano yadda zamani ya haɗe da iyawa da ƙwarewa wajen sarrafa nama ya koma kilishi, kuma cikin tsafta da kulawa. Baka lafiya, ciki salama. Nan wurin busarwan zamani kenan a Sawaba. Daga nan a yi tsome a gasa a wannan wurin, kafin daga bisani a kasafta a ledan kamfani ya faɗo ɗakin liƙi. A Sawaba ba kawai kilishi ba, lafiyar mu ma abin kiyayewa ne da abin da za su ba mu. Komi a nan da tsafta ake aikinsa. Kilishin Sawaba 3 in 1 ne, daɗi, lagwada kuma santi plus. Ko a bi su gida a kwasa ko a yi oda ciki da wajen Najeriya. Sawaba kuma na ba da sarin kilishi ga masu buƙata. Rangada musu kira ta lambar wayan su a saita harka. Ni kam na ja nawa har da na jami'an ɓoye. Mai so a san masa kuma ya rubuta kwaɗayi kafa uku a comment section.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.